Ya fi guda 1,800 a UK. Kowa kana so ko baka so, yau kamar wanda zaka ce gwamna na cikin London UK musulmi ne. Ga jihohi nan a cikin UK din wanda da yawa musulmi su ne a mayo mayo na wannan din. Ga yadda musulunci yake tafiya. Haka in ka je America, a cikin majalisar America, ga wannan wata 'yar majalisa, wata yarinya na wacce take tashi ta yi magana, daga ganin ta kasan tana da fursa, baka san iyaka inda ta tsaya a siyasar duniya ba. To sai aka yi yaya?
وملكهم إياها من أقصى المشارق إلى أقصى المغارب.
Haka kuma Allah subhanahu wataala, duk da wayannan ayoyin da aka ja, Allah sai da ya mallakawa addinin musulunci din da manzon Allah masharikil garabi, wato da inda rana taka fitowa har inda rana taka faɗuwa, rannan dai mulkin nasu ya kai wajen. Yau mulkin Muhammad ya kai. Ko China da ake magana, ko China da ake magana, yawan musulmin da suke China sun fi yawan mutanen Najeriya. Masharikal ardi wa magariba, a China akwai musulmi sama da mutum 250 miliyan. Sai aka yi yaya?
كما قال صلى الله عليه
Kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah
هي الأرض.
Zuwiyat al-ardu, mazala yake cewa wato an yi min zunin ɗin ƙasa, ai ƙasa.
Duk ita haɗin ɗin da ake yi ba inda bai gani ba. Zuwan ɗin da aka lokacin sai ka dinga ganin kamar wani abu ne in aka faɗa a wannan lokacin mai wahala. Yanzu duk wanda yake harkar kwamfuta ko yake harkar waya zai ga yadda za ka rinka zuwa ɗin gari, kana takure shi, kana takure shi, kana takure shi, har kai a rayu inda kake so kai a rayu. To manzo Allah yau shekara 1446 haka Allah subhanahu wataala ya yi masa a hannunsa gabaki ɗaya, nuna masa duniya mashariqaha wa magharibiha, gabar da yamma ta kudu da arewa, ko ina nuna masa kowa da kowa cewa da awakka za ta kai nan, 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 za ta kai nan. Sallallahu alaihi wa sallam. Da kuma faɗar sa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wata daga cikin wata mu'jiza ta wajen Allah, wannan aya idan ka ce ta fi komai zama wani mu'jiza a cikin Alƙur'ani, ka tsaya iyakan haka, ba wanda ya isa duk duniya ya zuwa samu. Inna nahnu nazzalna dhikra, Allah ya ce mu ne muka sauka da wannan cikin Alƙur'ani wa inna lahu kuma mu ne masu kare shi. Ya Allah zai kare shi, ya Allah zai kare shi a wani lokaci kawai Allah ya yi magana, aka bar ta iyaka haka tun daga lokaci zuwa yanzu. Bari zan fara karatu, ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba. To ya ce fa kana zalika Kamar haka ne.
قال كذلك. لا يكاد بعض من سوى
Wata bi wata wato tun da hakan take, to tun daga lokacin kamar haka ne dukkan shi yasa ma ba ka iya jin wanda suka yi ƙoƙari na su jinkirta wannan littafin na Allah, ba ma ka iya jin labarin su waye da waye ya iya yin attempting ya ce wai ya canza wannan littafin. Tarihi ma ya tafi da shi, ana za mu ganin shi ko canza shi ko canza hukunce hukuncensa ko kuma a yi masa shishigi ko a kutsa, babu wanda ya taɓa masa ya tsira. Har su ƙarari da ɗin su wannan ƙarari da wasu mutane ne ne mutum amma da shi wannan Hamadu ɗin zama suka yi shekara 500 suka assasa tsari cewa kowa ya je shi ya karanta littafin, kowa ya je ya yi ƙoƙari iya kayan da zai yi ƙoƙari a sa project na shekara 500 a ga yadda za a kawo canji a cikin wannan Alƙur'ani. In sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, an je an yi shekara da shekaru, kana farawa wani yaro sai ka ji ya ce kai, wannan abin ba a nan yake ba, canza shi.
فهزموا كيدهم. Suka fara dukkanin makircin su da dabarun su ƙarfin su.
وحولوا وقوتهم وهو
Sun fi sama da shekara ya 500.
وما قدروا الله كل شيء من
Ba ƙoƙari ba su samu damar riƙe hasken wannan littafin.
ولا تغير كلمة من كلامه.
Ba su iya jirkinta kalma ɗaya ta wannan littafin ba.
ولا تشكيك للمسلمين.
Kuma ba su sa shakku a cikin zukatan musulmi akan wannan littafin
وفي حرفه.
Da akan harafinsa ne.
والحمد لله.
Alƙali ya ce godiya ta tabbata ga Allah da wanda ya ba mu wannan littafin. Ga duk hikimar mai hikima, duk ƙoƙarin mai ƙoƙari, baka ma isa ba yanzu kana yi za a tashe ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wata mu'jiza wata sai ta tabbata. Wato lokaci ya zo na tsiya, ilimi ya yi yawa, kwamfuta ta yi yawa, a jirkita a yanzu a ɗauki hoton malam a canza masa riga, maimakon karatu a ji shi yana zagi. Duk irin wayannan abubuwa, wasa da kwamfuta da yawa, ko ba haka ake ba? Kwamfuta ta iya yi komai, ta tambaye ta gaya ma labari. Ba a harkar artificial intelligence, to Allah sai ya yi wani abu. A cikin suratul Qamar Allah ya ce wa laqad yassarna al-qur'ana lizikri fa hal min mudakkir. Wa laqad yassarna al-qur'ana, Allah sai ya sauƙaƙa wannan littafin zikir da karatu. Duk cikin mu iya ahalari, amma ba wanda in ka riƙe ahalari zai iya sa jiki. Malam yana fara karanta wannan a shekara, na san tana da bambanci da tawa, amma ba Qur'ani ba. Qur'ani shi in yayi kaza sai wannan ya taso daga gefe, wannan ya taso, wannan kowa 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 ya gadi ne akan Alqur'ani. Kuma yanzu Allah subhanahu wata'ala ya sarra Alqur'ani ya zikiri, wanda ya sauƙaƙa Qur'ani da haddacewa. Har mamaki nake na ga yaro bai kai ya kawo ba, ka gan shi an ce ya haddace Alqur'ani. Da ka ga yanda muke ko mu hada wai ba tsofi ba, an ta tashi har muna jin haushin iyayenmu da kaɗan da ka da asuba wai ka je kana zama a cikin doka. Asabar sai ka tafi ka je ka ɗauko kara ya ji an yi mako da kai, dole wai sai ka je ka yi wanke, ko sai ka je an ji an yi cuɗan da kai, kuma wani ya ɗora ma Allah kana kai ce sai ka kai masa wajen wani sai ka je ka dawo. Abu ne mara daɗi na da nake sake jin shi ne ga gidan mu ga uwa ta ga uba, amma mu to wani a ɗauko kuma a zo a haɗa da yadda ya zo bara ya zo ya ɗauko da miyar masa da miyar zogale da miyar waye da miyar waye da miyar waye, an ba mu an gwada maka muke ci. Ba kamar san ya ake shirin maka ba wannan lokaci. Kuma kan yi a ce ka sake dawowa a ce sai ka wanke allo, sai ka je wani lokacin ka tare ka shi, sai ka yi kaza, sai ka je allo ne ka je ka siyo ba. Wallahi ina iya cewa wani lokaci malam ya matsa za mu fara sai na samu allo na da zai ɗauki ba. Kuma kaddara lokacin da wani wani abu ne ya zama samu ba. Wallahi har yanzu ina iya tuna, wallahi baba ta ta ɗauki dukiyar da ta siya gobe da so aka bayar aka so don Allah sai zuwa yin rubutu. Kaga magana ta tafi ga shi yanzu an 30,000 ya an gaba ne na ana ta insha Allah.
ومن قوله
Ya ce da kuma faɗi faɗarsa Allah subhanahu wa saboda haka duk ƙoƙari ne ƙoƙari yanzu an haddace alƙur'ani, masu haddace yawa. In ya da ko wani shaytani zai je sa shaytanci kawai, yaro a ƙauye zai je tashi ka. Yaro yanzu yanzu nan sai da yaro ya biya tashi ka. Duk kwanan nan inda muka je ma a gida, yara an ka gani ba iyaka kawai ma da suka zo su ra'ayi ɗaurin auren. Ci gaba.
سيهزم
Har yanzu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake gaya wa manzon Allah, wannan ayar tana da matuƙar muhimmanci. Sami zamar jam'u wa yawalluna dubur. A cikin suratul Qamar ta zo, Allah da ya ba da labarin annabawa, duk wannan annabi ya yi ƙoƙari da a afka masa, an yi ƙoƙarin afka masa, Allah ya karya wannan rundunar tasa, Allah ya karya ta Musa, Allah ya karya ta Salihu, mutanen Annabi Salihu ko mutanen Annabi Hudu.
Wanne ne a cikin bisa haka hakimin ya nabi ya shigo kuma wala wala su kuna? Annabi Lut, a'a, Salihu ne, Salihu ne. Ka gani ko dukkanin su Allah sai da ya hana su. To da aka gama zancen sai Allah ya ce samu mu mutum da sannan Allah zai karya, tarwatsa, kashe dukkanin rijiyoyi wani da zubi kuma sai su juya ga baya a guje. Wani sa'atu Allah ya ce sa'a alkawarin da aka yi mau'idin shi ne alkawarin su wa sa'atu adaha wa amar. To wannan aya abin da ya sa mutum haka ba za la ilaha illa mutum Allah ya mata a gare shi. Sai annabi da aka ba da labarin sa a cikin suratul Qamar, ba mu da lokaci. Da aka gama labarin kan annabawa da duka rindunonin nasu Allah ya rubuta su, sai Allah ya ce sai mu gama jamu da sannan za mu rubuta al ko wani wannan. To Allah a manzo Allah ya ba musu Allah tabbata a gare shi da aka zo za a yi yaƙin Badar. Dare yayi ɗari uku sun da kano da ya dubu da wani abu kai nan. Wato sun je sun yi su wannan shi gani suke yi kawai da garin Allah ya waye kuma gama da wannan kawai da ta manzon Allah. Ai an ma daina zancen addini, ba za ma ƙara zancen Muhammad ba. Duk wani shege a ƙasar Larabawa sun gayyato shi, duk wani matsayi. Manzon Allah bayan ya yi sallah da daddare ya miƙe, bayan ya yi sallah iyaka abin da ya sauka ya zo a cikin hadisi, ya ɗauka ya fara karanta wannan aya. Wannan aya bara ce kyauta sayi zama jin wa yallo na sayi zama jin wa yallo haka ya kai ya kai yana yi har sai da alfajir ya kusa ketowa. Sai Allah ya baka sai da ya zo taɓa shi ya ce ya Rasulullah, Allah ya ma alƙawari ba zai kuɓuta ka ba. Ta wannan ne wasu malamai magabata suka yi ittifaqi ko suka yarda cewa za ka iya yin ɗaukar aya wacce ta yi munasaba da abin da kake ciki, ka yi roƙon Allah ita kuma Allah ya amsa maka, saboda wannan ayar manzon Allah ita ya tsaya yana karantawa kuma Allah ya kawo a rundunar su ko ya aiko da runduna wacce ba ta maganin ta. Annan ya tafi ku ko wa salatata alafin min al-mala'ika ko yanzu muke Allah kuma ya sake ce masa a cikin wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah wal yubli al-mu'min asra. Da wannan aya saboda kai ma an ka ɗauki guda ɗaya ka shiga cikin matsala, kamar da Annabi Musa ya shiga cikin matsala ko ya ta wani ɓata da nan na guzun yayi da bai san inda zai je ba, da kuma bala'i ya san Fir'aun yana neman sa zai hana su ko da matar sai zauna a gidan shi sai ya ce ina sai Annabi Musa ya ce rabbi ni ma da ya ce Allah, duk da abin da ka sauka mai alkhairi, ga ƙarfi na ga yanzu da wannan ƙarfin na wani buɗe wacce rijiyar wancan yaron suka sha ruwa, har mutane suka sha ruwa. Allah, da ƙarfi ne na yake iya tafiya har na kuma shekara 10. Allah ka yi ka fitar da ni daga hannun azzalimin Fir'auna. To duk wannan abin da kai ne kai na alkhairi faqirin, har yanzu Allah ina da buƙata a wajenka. Yana zaune Allah ya amsa wannan addu'ar tasa a take. A bayan Allah ne da Shu'aibu ya dawo da ɗan, aka aure masa wannan ɗan, ya auri ƴar annabi, ya samu aiki ne, ya yi ne, ya yi ne, ya yi ne, ya yi sai ya kori Fir'auna da wannan addu'a. Ko kai yanzu abubuwa sun maka yawa, to ke da zaka gani nan da kwana 7 ka bani amsa. Wallahi wannan ya faso shurin masaki. Ba ma za ki nuna ta. To wa qawli ta'ala, to wannan aya Badar da suka zo suka fashe rundunar, suka ji tsoro, suka koma baya, addini ya ɗaukaka, aka kakkame su, wasu duk suka zama bayi. To kuma Allah ya rubuta rundunar kamar yadda ya gaya wa annaba a cikin suratul Qamar. Kuma in ban manta ba mallam, ina cikin suratul Qamar makiya ce, kuma Badar ina jin a Maka ake, in da ban manta ba. Ita to sani ne wani wannan duk rundunar da ta gagare ka billahi Musa wannan annaba wallahi kuma ya ta yi wannan ba ma ci ka dan san sauran tsari. Wa qawli Ba Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah tsira da lokacin Allah ta tabbata a gare shi, ya ce ya kawo kafirun, kun gane ko? Ku kashe su, ku yaƙe su. Yu'azibuhum Allahu bi aydikum, Allah ya azabtar da su, ba Allah ya azabtar da su da hannun. Wannan umarni aka ba su, wato bayan sun musu ta'addanci, sun musu rashin mutunci, sun musu rashin kyautatawa, Allah sai ya ce ya ba su kamar umarni haka. To wannan din ma ai an samu dama an zo da an ci nasara kuma akan nasu. Ai wannan ma maganar da yake ce da Allah subhanahu wa
Annabi kuma ta tabbata. Ai ko wannan ta isa a yadda cewa shi manzon Allah manzon Allah ne. Sai me kuma?
وقوله.
Da faɗarsa Allah.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى الآية.
Huwa allazi, shine Allah, arsala rasulahu, wanda ya aiko manzansa, bil huda, da shari'a, ko wa dinil haqi, da addini na gaskiya, liyuzhirahu ala din kullihi walau kariha al mushrikun. Wannan addini din yanzu wannan zai baka amsa. Yanzu nan haka duk wanda yake da waya a nan yayi googling, wannan addini ne ya fi karɓuwa, ya fi tafiya? Zaka ga an ce ma Islam. To wannan mu'jizar manzon Allah ce, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. An faɗe ta shekara 1000, ga har yanzu abin da take faruwa. A yanzu fa ta kai ta kawo, shugaba a America dole a cikin azumin nan sai ya tanaji lokaci da zai ce ku zo musulmi, ku zo mu sha ruwa da ku. Trump yana zama shugaban ƙasa, ina ya fara zuwa? Saudi Arabia. Dan ok, a to ci gaba, ci gaba.
وقوله.
Da faɗarsa Allah.
لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم الآية.
To, lan yararrukum, Allah ya ce ba za su cutar da ku ba illa aza. Wato kafirai a cikin garin Maka, irin yadda suke yi wa manzon Allah, a haƙa masa wannan lahadi ya tsallake, a haƙa masa wannan, a sa masa kaya a can, a yi masa wannan, a yi ƙoƙarin kashe shi, a yi meye, a je a zage shi nan, a yi meye, a yi meye. Allah duk ya ba da labari a cikin Qur'ani.
وكان كل ذلك.
Amma dukkanin waɗannan ɗin nan Allah ya ce ba za su cutar da kai ba, ko?
نعم.
Sai menene wai?
وما فيه من كشف الأسرار المنافقين.
Tsaya ka ji, tsaya, a'a, tsaya ka ji. Shi arsala rasulun lan yaradukum, ba za su iya cutar da ku ba illa aza, sai dai kawai maganganun fatar ba.
نعم.
Iyaka abin da za su iya yi kenan. Ai kun ga Allah a cikin suratul a nan ƙasa ƙasan nan, wacce sura ce? Ai sai da ya gaya musu ko akan masu zagayawa a cikin gari ɗin nan suna zazzagin manzon Allah, suna yin sharri, suna faɗar maganganu. Allah ya ce mal'uni aya masu kibu kuzuhu wa uqtuluhu taktila takatila. A farko qutila kar rusul allazina hum fi gabati sahun, wanda suke ta yawo, wanda suke a cikin gari suna yaɗa ƙaryar da babu ita, abin da babu shi. To duk sai dai su yi maka irin wannan illa azaka lokaci, amma dai mu ci gaba. Sai ya ce har zuwa aya fakana kullu zalika, ya ce kun ga duk waɗannan abubuwan da aka faɗa, wa ma fihi min kashafil asrarul munafiqi, wato da kuma yadda Allah subhanahu wata'ala ya ringa budawa annabi asirin munafikai, wal yahudu, da Yahudawa, wa maqalihim, da masu maganganu a kansu, wa kazibihim fi, da kuma yadda suka ringa maganganu na saɓani da ƙarye-ƙarye, wata ƙari Da kuma abin da suke kudurcewa.
بذلك.
Duk wannan abin da Allah ya yi wa annabi, ai abu ne da yake tabbatarwa da cewa aiko shi aka yi. Ana zaune, Allah ya aiko, ya ce iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina ittakazu aymanuhum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a. Sai aka ce yaya kuma? Kun gani, kawai Allah subhanahu wata'ala ya ce iza ja'akal munafiquna ya rasulullahi, idan munafikai suka zo wajenka ya manzan Allah, qalu, suka ce maka na shahadu annaka rasulullah, cewa mu mun shaida cewa kai manzan Allah ne, wallahu ya shahadu, ai Allah ya shaida, innaka la rasulahu, kai manzansa ne, kuma wallahu ya alamu, Allah ya sani, innal munafiqina, su munafikai, ya shahadu la kazibuna, ƙarya suke yi, ittakazu aymanahum, sun riƙi rantsuwoyin da suke yi, ai wallahi muna tare da kai ya rasulullah, ai tare da kai muke ya rasulullah. Eh wai ai sun yadda suna faɗa da fatar bakin su ne, zuciyarsu ba haka take ba.
To ya shahadu innahum lakazibun, ita ka zo aymanuhum jannatan fasadu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Sai aka yi yaya? To kun ga wannan labarin da ya bashi da irin yadda ya ringa furfutowa a tsakaninsu, da yawan su ji suke yi kaman in za a saukar da aya sai su ji kaman ayar akan su za ta sauka. Duk sanda aka saukar da aya sai su ji kaman ayar domin irin aikin su take faɗa. Kawai yanzu kana yin karatu, kai baka ce wani ba, kai baka ce komai ba, amma sai ya ce da ni yake. Kaga ya je ya shiga cikin wata shirgi kenan da ba Allah ya sauka.
كقوله.
Da kuma faɗarsa Allah.
ويقولون في أنفسهم لولا
Kuma suna faɗa da bakunan su laula yu'azibna Allahu bima naqulu, wai dan me Allah bai azabtar da mu bima naqulu, da abubuwan da muka kasance muna faɗa bane? Dan me Allah baya yi mana azaba ne akan wannan abubuwan? Kuma Allah ya zo ya azabtar da su din. Ci gaba.
وقوله.
Da faɗarsa.
يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك.
Da yawa za su zo, da yawa sai su zo su suna ɓoyewa annabi abin da ke cikin zuciyarsu, amma suna bayyana masa. Kuma Allah subhanahu wataala sai ya gaya wa annabi, annabi kuma sai ya gaya musu. Ya aka yi ko a matansa ma, ya ayyuhar rasulu, a cikin can suratul tahrimi da suratul talaqi ai Allah ya magana fai zana ba ahum ko kalu manan ba ka haza kala yace na baniyar. Ka gane ko? Allah ne yake sanar da shi. To ya baka labarin gashi baka sani ba, a sani ba, ka je sun ta aunawa, sun je sun yi sirri a tsakaninsu, yana zuwa ya ce ga abin da kuka yi, ga abin da kuka yi.
وقوله.
Da faɗarsa Allah.
ومن الذين هادوا سماعون للكذب الآية.
To wannan kuma wa minal lazina, akwai daga cikin Yahudawa, hadu wanda suka yi yahudanci, yuharifuna al-kalima an mawari'ihi, wato suna canza maganganu a bagiransa. Irin ɗabi'u na Yahudawan, an ce sami'ina sai su kuma su ce kaza, in an ce kaza sai su ce kaza. Ci gaba.
وقد قال مبديا.
Kuma ya faɗa cewa a okay, wa qad qala mubdiyan, wato ya faɗa a fili ma qadara Allah, wato abinda Allah ya kaddara suka aka mumine kuma suka kudirce yawmal badari, wato ranar Badar din, abinda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana, mumine kuma suka kudirce a cikin zuciyarsu cewa za su ci nasara, kuma suka tafi suka je suka ci nasara din. Ba su da abin hawa da yawa, ba su da makami da yawa, ba su da guzuri da yawa, ba su yi koshin waɗancan ba, amma Allah subhanahu wata'ala sai da yasa suka yi wannan rinjaye. Abinda suka kudurce da manzon Allah ya gaya musu za ku ci nasara, sai hazamul jam'u wa yuwalluna, sai kuma sayu hazamul jam'u, sai da suka ce suka samu nasara. Ci gaba.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم.
Ci gaba. To ci gaba, ci gaba.
نعم.
To haka qauluhu ta'ala, da kuma faɗarsa Allah, inna kaffainakal mustahzi'in.
نعم.
Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa manzon Allah, na isar maka. Ko DPO ne a garin ku yace na isar ma, je ka yi abin da ka ga dama, ai zaka iya takawa da ƙarfinka. Allah ya ce wa manzon Allah, na isar maka mustahzi ina ko waɗanda suke maka isgili ɗin nan din na isar maka, na isar maka da wannan. Wala ma nazalat.
ولما نزل بشر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك أصحابه.
Sanda wannan ta sauka, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ai bashara nabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya yi wa sahabansa bushara bi anna Allah kafahu Cewa fa daga yanzu Allah ya isar mana.
إياهم. نعم.
Ya isar mana, duk wani mai zagin mu ku bashi, duk wani mai mana abu kaza ku bashi, Allah ya ne mana aiki.
نعم. وكان المستهزئون نفرا بمكة.
Wato su kuma mustazi'una, waɗannan masu yi masa iskilanci din, wasu ɗan mutane ne a cikin garin Maka, ba su kai sun kawo ba.
ينفرون الناس عنه ويؤذونه فهلكوا.
Yunafiruna nasa, wasu suna ƙoƙarin kore mutane daga wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa yuzunahu, suna cutar da annabi, suna ƙoƙarin cutar da annabi da wanda suke tare da annabi din. Fa halaku, Allah kuma duk sai da ya halaka su. Haka nan fa.
نعم.
Kai baka taka musu ba, kai baka zubar musu ba, manzo Allah bai musu komai ba, ba abin da ya ce musu, ba komai, amma su kuma suna cutar da shi, suna zagi, suna faɗar maganganu haka kawai, su shati ƙarya su faɗa haka kawai. Wani ba ma ya son ganin ka, dan me zan ganka yau, ga ganka garau, sai ya ji bakin ciki ya lulluɓe shi. Da ka neme shi ka bincike shi, jikan waɗancan ɗin ne na lokacin manzon Allah. Ga ashabi ko ya ce musu ka fahu, yanzu kam Allah ya isa mana. Wa kanal ko Fakana wa qawluhu, da kuma fadarsa.
Wallahu ya'asmuka.
Wallahu ya asmuka minan nas. Allah yanzu zai tsare ka daga wajen mutane. Da kullun gadon manzon Allah gadon sa ake yi. In ya shiga ya kwanta, sai sun zo sun tsantsaya. In yayi tafiya, sai su zo su a gindin bishiya, a je a haɗu, wasu su hau sama, wannan da bindiga a nan, wannan da bindiga a nan, wannan da bindiga a nan. In tafiya za a yi, sai an samu abinci, sai an nemi ya za a yi a kawo abincin da kada a sa masa guba. Amma daga ran da Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, wallahu ya asmuka minan nasi, sai manzo Allah ya da mace Allah su tabbata a gare shi da ya kirawo sahabbai ya ce to yanzu kam Allah zai fara mana aiki, ku bari aiki, ku bar Allah zai mana da shi da mala'ikunsa. Daga nan Allah subhanahu wata'ala bai sake bawa wani damar ya zo ya afkawa manzon Allah ba. Idan zagi ka zo masa da shi ko ka zo kai masa wani abu, Allah subhanahu wata'ala sai ya zo masa da kariya. Ko ka ga wani ya tashi ya zo ya yi kariya. Haka wanda ya zo shi haka kawai ya taho ya zo zai sa manzon Allah mai ta kariya a kansa. Hannunsa ya kage, gashi nan karatu bai fi fasali huɗu ko biyar za a je gurin ba. Hannunsa ya kage ya kasa, takwabin ya faɗo, manzan Allah ya ɗauka. Ta ya ce to yanzu yaya, yanzu kwa yaya? Ya ce ai na san ka, kai karimun Ibnu karimun Ibnu karimun ne, kuma rahama ne kai, kai mutumin kirki ne. Ya ce na san ba za ka biya tattawa ba, kaza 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 kaza. Ya miƙa masa abin sa, ya ce je. Yana tafiya ya je wajen mutanensa, da ya tafi da cika baki da ƙarya da ai mu ne manya, mu ne shegu, mu ne ake ji da mu, bari je mu maganin sa kaza. Yanzu kuma ya je shi ya zo ya kasa. A taƙaice shi kuma gashi abin da ya zo shi ya faru, kuma ya samu damar shi ya gama da shi din, shi kuma bai gama da shi din ba. Sallallahu alaihi wa sallam. Ayi addu'a mana.
Allah ya maimaita mana.